Bismillahir Rahmanir Rahim. Kairiya, babi na 13. Haka Hajja ta dage, Rumaisa ma ta ce to za su zauna tare da Hajja. Ummi ta ce ba za a yi haka ba, Zainab za ta zauna da Hajja. Aka yi shawara akan Zainab da Hajja za su na kula da Kairiya. Haka duk suka fita a ɗakin aka bar Hajja, Kairiya da Zainab. Daga nan Kairiya ta yi bacci, su Hajja da Zainab kuma suna ta hira. Zainab tana ta shan dariya. Bayan su Zuledin sun koma gida, Momi ta yi gaba ta bar su. Riƙe hijabin Rumaisa ya ce, "Haba my future wife. Jiya na wahala baki kwana a gidan ba. Yau kuma yau za ki ƙara zama? Ko muryar ki baki so na ji ne? Baki san na yi missing naki ba?" Rumaisa ta wani rufe fuska da hannunta ta ce, "Ina so mana Nurul Hayat, ni ma na yi missing naka." Tana gama faɗan haka ta yi gudu ta bar sa a wajen yana wage haƙora. Ya ce, "Rumaisa, ina matuƙar ƙaunar ki tun ranar da kika zo duniya. Na fara son ki kuma ba zan taɓa iya daina son ki ba. Ina son ki sosai." Yana gama faɗan haka ya tuna da Kairiya. Ya ji kansa ya ɗau zafi gaba ɗaya ya furta, "Kairiya, me yasa nake tunanin ki ne? Kawai ba na tunanin ki a kowane irin lokaci. Me yasa? Wane ne Zulyadain?" Alhaji Ɗahir Abdulkadir Shuwa asalin ɗan Maiduguri ne Shuwa. Da matarsa Hajiya Jamila Hajja wadda aka musu auren dangi kuma Allah ya sa suka zauna lafiya. Bayan shekara ɗaya da aurensu Allah ya ba su haihuwa, suka haifa yaro kyakkyawa da shi suka saka masa suna Abdullahi Dadi. Daga nan sai ba su ƙara haihuwa ba. Har sun cire rai sai bayan shekaru 12 kwatsam Hajiya Jamila ta samu wani cikin. Murna a wajensu kamar me. Bayan wata 9 Hajja ta haifa 'yarta aka raɗa mata suna Fatime. Daga nan kuma ba su ƙara haihuwa ba. A lokacin Abdullahi ya gama secondary. Bayan ya yi kandi ya ce shi sam a BUK zai ci gaba da karatunsa. Da ƙyar dai suka yarda suka bar sa ya samu admission a political science. A lokacin da yana part 4 aji na ƙarshe a jami'a ya haɗu da Ramadana. Ita 'yar Maiduguri ce. A lokacin Hajiya Ramada tana zaune a gidan kakarta a Kano. Da shike iyayenta duk sun rasu a hatsarin mota daga hanyarsu Kano zuwa Maiduguri. Sai take zama da kakarta Kano bayan ta gama secondary a Bama wanda yake cikin Maiduguri tukun iyayenta suka rasu. Bayan Abdullahi ya gama jami'a ya je bautar ƙasa ya dawo. Aka ɗaura aurensa da Ramada wanda ya gina musu ƙaramin gidansu a Maiduguri. Duk hutu tana gidan mijinta, da an koma makaranta sai ta koma gidan kakarta da ke Kano. Haka har ta kammala karatunta sun haifa ɗansu suka saka mishi takwaran baban Momi wato Zilyadin Usman. Daga nan duk cikin da ta samu baya zama, haka suka haƙura. Fatima ƙanwar Alhaji Abdullahi Dadi ta yi aure tana JSS 3. Ta dage sam ita aure take so ba za ta ci gaba da karatunta ba. Da ƙyar Abdullahi da Alhaji Ɗahiru suka amince ta auri Hamman mijinta, shi kuma Kanuri da Shuwa ne. Bayan aurensu da wata 9 ta haifa ɗanta aka raɗa masa suna Sabir, takwaran wan mijinta Hamman Baban Tima. A lokacin suka fara samun saɓani da mijinta Hamman da 'yan uwansa. Duk 'yan uwan mijinta ba su son ta, suka aura masa 'yar uwarsa Ruƙayya. Fatime ta ƙara samun ciki na biyu. Kullum cikin wahala take, ga yaro ga sabon ciki. Kwatsam wata rana tana zaune a ɗakin ta ya miƙa mata takardar saki ya ce ta je gida ya sallame ta saki biyu. Haka ta tattara kayanta ta je gida da baƙin ciki. Bayan wata 9 ta haifa 'yarta a gidan iyayenta suka raɗa mata suna Rumaisa. Tun daga lokacin haihuwar ta Alhaji Ɗahiru ya rasu, mahaifin su Dadi kenan. Dadi ya dage akan dole Hajja da Fatima su dawo gidansa da zama. Tun lokacin da Fatima ta zo da yaranta biyu, Sabir da Rumaisa. Zulyadin jininsa ya haɗu sosai da Rumaisa. Tun tana jinjira shi ke mata komai da komai. Su wanke kashi, fitsari da wanka. A lokacin shi ma yana da shekara 11. Wannan kenan. Mu koma asalin labaran. Ammar kasuwa ya shiga ya cefane su kifi da kaza da su tomatoes. Komai dai ya siya. Ummi tana zaune tana haɗa fruit salad ya same ta ya ce, "Ummi, ga kayan cefane fa, please ki tashi mu yi girkin nan da wuri kafin 4 ya yi." Ummi ta ce, "Ni kam na shige su. To yanzu Hajiya Ramatu ta kira ni ta ce kar ma mu dafa abinci, za su zo da shi." Ammar ya ɓata rai ya ce, "Ummi, to mu ina ruwanmu da su, ai Kairiyyan mu ce. Mu ya kamata mu dafa mata abinci ba su ba." Ummi ta watsa masa mugun kallo ta ce, "To ba abincin da zan tashi na dafa. Allah ya kawo mini sauƙi. Tunda sun ce za su yi ba shi kenan ba, maza tashi ka bani wuri na sha iska, mara kunya kawai." Haka ya tashi yana ƙananan maganganu ya nufi kicin ɗin, su kuma gashi ba su da masu aikin dafa abinci.
Haka ya cire kayansa ya saka wani daban, ya ɗaura apron a kai, ya zage ya fara wanke kifinsa, wanda already an gyara a wajen. Bayan ya wanke tas, ya wanke attarugu da su tumatus da albasa, ya zuba a blender ya markaɗa. Ya haɗa pepper soup na kifi, bayan nan ya dafa jollof na shinkafa. Kajin kam a firij ya saka don ya gaji. Ya ce sai gobe zai dafa mata shi. Bayan ya gama ya zuba komai a food flask ya shiga wanka. Bayan ya fito ya shiga ɗakin ta ya tattara mata duk kayayyakin da take buƙata. Shirya ya fesa turarensa. Sai kallon agogon hannunsa yake yi mai uban tsada. Ji yake lokaci baya tafiya. Allah Allah yake ƙarfe 4 ya yi ya je asibiti ya kalli Kim. Ta ɓangaren Kaftin Suraj ma haka. Sayayyar duniyan nan ya mata. Su kaji, drinks, ice cream da kayan shan iska. A can ɓangaren Zuledin, tun ƙarfe 3 ya shirya, already ya siya kaji da kifi, ya ce Rumaisa ɗaya ta yi pepper soup, ɗaya ta yi pepper. Ya ce, "My future wife, don Allah ki yayi daɗi please. Kar gishiri da barkono su yawa, kuma kina gama ki shirya mu tafi. Ko ƙarfe 4n ba ta yi ba, kafin mu iso za ta yi." Ita dai Rumaisa dariya take, irin wannan zumuɗin ai yayi yawa. Ta ce Allah sarki, tana tausaya wa Kairiya, ko dan shi ya buge ta ne oho. Ƙarfe 3:10 Ammar ya damu Amma su tashi su je asibiti. Ummi ta ce ita sam sai ƙarfe 4 za ta bar gida. Haka ya zuciya ya ɗauke food flask nashi ya fita a gidan. Ummi kam sai dariya take masa, ta ce lalle akan Kairiya Ammar ya shiga rikici. Ƙarfe 3:30 yana cikin asibitin. Hana su shiga suka yi, da ƙyar da rikici suka bar sa ya shiga. A lokacin Hajja da Kairiya suna ɗan taɓa hira. Zainab tana kwance ta yi bacci, ya shiga da sallama. Hajja ta amsa. Kairiya duba agogon jikin bango ta ga 4 ma bai yi ba. Ta ce, "Ammar, ya ka shiga ƙarfe 4 bai yi ba?" Ya yi dariya ya ce, "Ku ji yarinyar nan ba an ce miki ni wasa ne?" Ta murguɗa masa baki suka gaisa da Hajja. Hajja ta ce, "Kayar anya Ammar ba da biyu ba?" Kairiya ta haɗa fuska ta ce, "Hajja, wai ni sau nawa zan gaya miki yayana ne kuma ba komi." Hajja ta yi dariya ta ce, "To bari mu ji ta bakinsa." Ta juya wajen Ammar ta ce, "Shin ni kai kana son ta ne?" Ammar dariya ma maganar ta basa, ya ce, "Kai Hajja, me zai yi da ita? Ƙanwata ce fa." Yana mai jin kunya. Wajen Zainab ya ce ya bubbuga ta da ƙafa ya ce, "Ke tashi. Kin zo kina yi wa mutane bacci a asibiti, to me amfanin zaman ki?" Zainab ta tashi ta ce, "Ka ga yaya Ammar, ina bacci na ka zo ka tada ni." Ammar ya ce, "Ina tashe ki ɗin, stupid." Hajja ta ce, "Haba Ammar, da ka bar ta ai, me ka kawo haka a food flask?" Yana murmushi ya ce, "Kifi ne da jollof rice." Hajja ta ce, "Irin wannan wahalar haka, to miƙo mini." Ya miƙa mata, ta zuba wa Kairiya a plate ta ce, "Ki ci, kin ji, ki samu ƙarfin jiki. Ba ki son cin abinci wallahi." Kairiya ta karɓa ta saka pepper soup ɗin kifin a baki. A take ta furzar da shi ta ce, "Ammar, me wannan, waye dafa?" Hajja ma ta karɓa ta taɓa, ita ma da ƙyar ta hiɗiye. Ammar ya ce, "Ni na girka." Duk suka kwashe da dariya. Kairiya ta ce, "Ammar, wa ya sa ka dole? Haba." Suna cikin masa dariya sai ga Rumaisa, Zulyadain da Suraj suka shigo lokaci ɗaya da kaya niƙe-niƙe a hannu. Kairiya ta ce, "Rumaisa, zo ki yi tasting pepper soup na Ammar na chief cook." Rumaisa ta taɓa ta ce, "Kai, ni kam ya mini daɗi sosai." Duk suka kwashe da dariya banda Ammar. Duk suka gaishe da Kairiya, ya jiki? Ta ansa da sauƙi. Rumaisa ta ce, "Kairiya, ga abincin da yaya na Zulyadain ya ce na haɗo miki." Kairiya ta ɗaga ido ta kalla Zul ta ce, "Na gode." Rumaisa ta zuba mata fried rice da pepper chicken. Kaftin Suraj ya miƙa mata ice cream ya ce ta sha kar ya narke. Haka ta ci abincin su Zulyadain da ice cream na Suraj, sai santa take yi. Bayan ta gama ci duk suka zauna hira. Sai Ammar ya ce shi zai je masallaci ya yi sallah, sai ya wuce yana da aiki. Bayan awa ɗaya sai ga Ummi da Mummy su ma sun shigo. Suraj da Zulyadain suka tashi suka ce suna da abin yi za su wuce. Kairiya ji ta yi kamar kar Zulyadain ya tafi don bata gaji da kallonsa ba. Bayan sati ɗaya. Hakanan duk suna ɗawainiya da ita na sati ɗaya. Ba wanda ya nuna alamar gazawa, kowa dai kullum nuna ƙoƙarinsa yake yi. Kusan ƙarfe 5:30 duk suna zaune ana hirar duniya. Dakta ya shigo ɗakin ya duba Kairiya ya ce komai ya yi daidai, kuma nan da sati 2 hannun zai haɗu, da yake kariyar ba sosai ba ne, kuma za a sallame su yanzu. Bayan sati 2 su zo su yi x-ray. Duk suka masa godiya. Ya rubuta takardar sallama. Bayan nan Hajja ta dage sam Kairiya za ta bi su, su za su gama jinyarta. Haka Ummi ba yadda ta iya ta amince mata. Kairiya kam daɗi kamar ta yi yaya za suna kwana da Zulyadain a gida ɗaya. Amma bai so hakan ba. Duk ransa a jagule. Shi kwata-kwata bai son Kim tana kwana ba gida ɗaya da shi ba. Sai wani kumbure-kumbure yake yi. Mugun kallon da Ummi ta watsa masa ya sa ya bar ɗakin.
Rumaisa kam sai murna take ta samu abokiyar hira. Haka aka tattara duk kayan wajen aka kai mota. Hajja ta ce wa Kairiya, "Kairi, ki shiga motar Ammar abokin faɗan ki, sai ku bi mu a baya, tunda ba sanin gidan kuka yi ba." Ita dai Kairiya bata so haka ba, ta so a ce mota ɗaya za ta shiga da Zulyadain. Kaftin Siraj ma ya so da an ce ta shiga motarsa. Hajja ta juya wajen Zainab ƙanwar Ammar ta ce, "Zai ke da Ummi da Momi ku shiga motar soja, ni da kishiyata motar mijinmu za mu shiga." Ummi ta yi murmushi ta ce, "To Hajja, ai Siraj ma ɗanmu ne." Duk suka shiga motar. Zulyadain yana gaba, sai Siraj, sai na Ammar shine na ƙarshe. Sai hiransa yake da Rumaisan shi, baya ko jin kunyar Hajja. Ita dai sai Allah wadai take da halinsa. Ta ce, "Yaro ba kunya." Ita dai Rumaisa sai dariya. Siraj yana jan mota, Zainab tana gefensa, sai wani kallonsa take a sace. Zuciyarta ne yake bugawa idan ta kalle sa. Shi ko tuƙinsa yake, bai ma san tana yi ba. A wajen su Ammar kuma shine da Kairiya a mota, ita duk ta matsu su iso gidan. Kallonta yake yi sosai, ita ko sai murna take za ta je gidan masoyinta, wanda take so kamar ranta. Ammar shi kuwa hankalinsa kwata-kwata yana kan driving, sauran na kanta. A zuciyar shi cewa yake, "Me yasa nake tunanin ta ne? Jibi yarinya ƙarama da ita. Subhanallah, haba Ammar." Ya ja birki ganin ya kusan buge wani tsoho. "Kai wai kana tuƙi baka kallon gabanka, saura kaɗan ka buge mutumin can fa." Kallon ta ya kawai ya girgiza kansa. Ya ce, "Ya naga kina murna?" "Ni ma ban san me yasa ba, Ammar." Dogon tsuki ya ja ya ce, "Sai ki yi ta yi ai." Tafiyar minti 20 suka yi sai ga su a cikin gidan Alhaji Abdullahi. Duk da ma dai gidan suka yi ya fi wannan kyau, amma sai ya bata wani sha'awa. Har wani ƙarshen Zulyadain take ji tun daga bakin gate. Sai wani lumshe ido take yi. Ɗakin Rumaisa aka ajiye mata kayanta. To mahi saurare. Bari mu.